Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba kama ku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji Sarki Muhammad Sanusi na biyu ya bayyana muhimmancin tarihi a Kano da ma arewacin Najeriya baki ɗaya domin adana al'adu. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zaran mun daura. Sarkin Kano na 16 Muhammad Sanusi na biyu ya yi magana kan muhimmancin tarihin rubuta shi musamman a arewacin Najeriya. Muhammad Sanusi na biyu ya bayyana cewa babu wadda zai iya lalata tarihin Kano wadda aka gina bisa jajircewa da gaskiya tare da ba al'umma shawara game da tarihin rayuwarsu. Ya bayyana hakan ne yayin gabatar da littattafan Dr. Muzalli Ɗantata a Abuja wadda suka nuna tarihin rayuwar attajirin na Kano, kamar yadda yake a rahoton Aminiya. Sarkin ya ce idan ana maganar tarihin Kano, to ya samo asali ne daga ginshikan ilimin addini da kuma kasuwanci da suka fa tushe mai ƙarfi a arewacin Najeriya. Sanusi ya ce mun zo nan ne domin murna kuma mun taya kanmu farin ciki. Kano ta ginu bisa kwarewa da sadakarwa. Amma abin da ya fi muhimmanci a nan shine muna taya jiharmu, birni wadda ya samar da iyalan Ɗantata da wasu daga cikin attajiran nahiyar Afirka. Kano ta ginu ne akan ginshiki na kwarewa a addini, ilimi, kasuwanci, kamar yadda ta taɓa faɗa a baya. Duk wadda ke tunanin zai iya rusa Kano ɓata lokacinsa yake, ba zai taɓa yin nasara ba. Sarkin ya yi kira na musamman ga mazaunan Arewa da su yi ƙoƙarin rubuta tarihinsu domin kare martabansu a duniya, kamar yadda Daily Nigerian ta rawaito. Ya yaba da gudunmawar da iyalan Ɗantata suka bayar a fannin tattalin arzikin jihar da ɓangaren girmamawa da aiki tukuru. Ya kara da cewa kiran da nake yi shine mu ringa faɗin labarinmu da kanmu. Ba za a iya magana a tarihin Kano ba ba tare da dangin Ɗantata da sauran 'yan kasuwa ba. Mawallafin littafin Dr. Muzalli Ɗantata ya ce littafin sun bayyana ƙoƙarin ci gaban Kano da kuma yadda aka samu haɗin kai wajen gina kasuwanci. Ya ce waɗannan littattafai nawa labarai ne guda biyu, akwai na mutum ɗaya da ɗaya kuma na al'umma, amma duk suna ɗauke da ƙoƙarin ci gaban kasuwanci. To masu sauraro, kar ku manta ku danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura.